Ka ji mecece zanga-zanga. Abin da yasa na ce ka tambaye ni, zanga-zanga guda biyu ta same ni a cikin Egypt, na shiga na uku an gama. Abin da ya tafiyar da Mubarak, na taɓa ba da labari a nan mimbarin. A mota ni da Imam na Sultan Bello, malami na Dr. Muhammad Suleiman, ni tare da shi a bus aka mana fashi a cikin gari fa. Yaushe ne? A lokacin zanga-zanga. An ma gama zanga-zangar, amma sauran zanga-zanga tana nan. Na yi kwana 15 ina zaune, ba ne ba zan iya yawo ba, passport ɗina an kama ni an ƙwace a cikin Egypt. Zanga-zanga ta farko. Zanga-zanga na biyu, an kashe mutum kusa da sama da 10,000 a fili ɗaya. Rabi'atul Adawiyya, duk wanda ya san Misir ya san me nake magana. Mutum 10,000. Kuma wayannan masu tsari ne, intellectual ne, sun tashi suna suka ce ma mu koma gurin da za mu je mu yi ta sallah muna addu'a. Sallah fa suke, suna roƙon Allah a irin zaluncin da ake musu. Amma ga abin da zanga-zanga ya haifar musu. Shugaban nasun da suka samu suka dasa, Mursi din, shi ma aka kashe shi. Kowa ya san na Egypt. Ka dawo na Sudan ka yi kuka. Daga nan ƙasar muke tashi mu tafi Sudan, mu tafi Sudan neman mafaka saboda ƙasar mu babu. Babu mutumin da zai ce maka shugaban Najeriya suna kyautawa. Mai kyautawa ma daƙile shi ake. Ina labarin El-Rufa'i? Ina labarinsa? Me yasa aka yi duk abin da aka yi? Saboda zai amfanar da arewa, material ne. Bayan aka yi masa abin da aka masa, aka zo aka haɗa shi da amininsa, ko da akwai wani abu tsakaninsu, wallahu alamu, su suka san me tsakaninsu, amma ba haka ya dace ba. Da shi da wane ne sunan gwamnansa? Da shi da Uba Sani. Wani yake ce min kowa yana shiga ɗakin matar kowa, kowa yana shiga ɗakin mahaifiyar kowa, a haka suka tashi da amana da mutunci. Amma mu arewa mun mori siyasa, mun more siyasa. Dan ku an haɗa mu rigima a Kaduna, ana nan ana ta rigima, an haɗa mu aiki. Dan ku a Kano an dasa mana shugaban nan sarakuna guda biyu, ai ko muna more siyasa. Sarki biyu, wancan ya tsine wancan, wancan ya tsine wancan. Gwamnan ma an sa masa ciwon kai, kasuwancin da muke da shi a Kano ya zo ya haɓaka, ya kasa, ya tsaya yana ta harkar sarakuna guda biyu. Ai ko mun mori siyasa. Lallai ko mun mori siyasa a lokacin da mun san waye Abdul Ningi, wanda muna ji da shi, muna maraba da wakilci, yana Allah wadare da zaluncin azzalumai. Amma da aka tashi, tunda ba ƙaunar ku ake ba, aka take shi, aka makure shi, aka haɗa kai da ƴan uwanku ƴan arewa. Baka ji a kudu an samu kuma akwai irin wayannan a kudun, baka ji an taɓa su ba, saboda a lalata maka yankinka. Yanzu Ali Ndume, Ali Ndume kwana 3, saboda su ne masu ɗan faɗan gaskiyan wanda za su fito su jajirce su faɗi abin da suke gani. An mutsike shi kwana nawa? Arewan kan dai kai sakaran da kake ce bari mu fito mu yi zanga-zanga, akwai manufa da ake so ɗan zaman lafiyar da kuka samu a ƙara hargitsa shi. Bandit alhamdulillah yayi baya, Boko Haram ta yi baya, bari a kirkiro maka zanga-zanga tun baka da kan gado. Sudan, kun san masu ilimin da ake da su a Sudan, amma ku ga zanga-zanga abin da ta haifar. Duk da kwakwalwansu da tsarinsu da abin nan ɗinsu, kai yaron ka fa zaɓe za a ci fa, zaɓe za a ci, maimakon a zo a yi celebrating ko, amma a zaɓen da ake murna a nan za a fasa shaguna. Kuma za ka bar shi ka ce ya fita ya je a yi? Kar ka ce ni bani da dukiya, wallahi tallahi sai ka yi sati 3 baka saka ruwa a bakinka ba, baka da yadda ka fita da ruwa din. Baka san fitinan zanga-zanga ba. Ka je ka tambayi mutanen Kenya, samu Tunis, ka ji me ya faru a Tunis. Duk zanga-zanga da ake yi tun farkon musulunci, babu wanda aka yi aka samu cin nasara. Duk fita da za a yi a shugaba ba a cin nasara, ko da kana da gaskiya. Ba wanda ya ce ba mu da gaskiya. Kuma.